طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه، حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne da ya daidai da daren 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 24 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 22 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. Jama'ar musulmi, idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wadda wannan sura ta zo tana sharar fage dangane da al'amura masu ɗimbin yawa. Daga ciki ta ɗauko mana wani ƙasaitaccen tarihi. Wannan tarihi kuwa shine farkon shugabantar da Annabi Adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a wannan ainihin duniya tamu. Wannan matsala da ita sura take ɗauke da ita ta kai mu zuwa ga tsawaita bayanai dangane da fitar da ƙa'idoji da tsarin shugabanci a cikin addinin Musulunci, a inda idan ba a manta ba, karatun da muka kwana a kaset na 21, wato kaset ɗin jiya, muka fara tattauna wata matsala mai matuƙar muhimmanci dangane da sharuɗan da shugaba na al'ummar musulmi gaba ɗaya suka wajaba ya cika su, sannan ya tabbata cewa shugaba ne na duniyar Musulunci gaba ɗaya. Waɗannan sharuɗa, daga cikinsu muka ji cewa na farko, lallai ne wannan shugaba ya zama Baƙuraishe ne. Na ce in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, a yau na yi alkawari zan ƙara bayani dangane da me ake nufi da Baƙuraishe. Wannan ita ce matsalar da na fara bayani, jama'a, a jiya, wadda na ce insha Allahu ta'ala a yau nake fatan zan warware ta. Wato yadda al'amarin ya faru, jama'a, shi Quraish da kake ji, asalin ita Quraish sunan kabila ce, amma kuma sunan wani kaka ne daga cikin kakannin su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ce su Annabi Muhammadu, ban ce Annabi Muhammadu ba kadai. Don haka shi Quraish kaka ne ga ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaka ne ga Abubakar, kaka ne ga Umar, kaka ne ga Uthman, kaka ne ga Aliyu, kaka ne ga Muawiya da duk sauran waɗannan Ƙuraishawa. Yaya al'amarin yake? Sanannen abu ne dai cewa Annabi Ibrahim uba ike ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane, da nassoshi waɗanda suka tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda daga cikin nassoshin da suka fi kowaɗanne fitowa ƙarara, Al'imamu Abu Dauda ya ruwaito hadisi da Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi sallah asuba wata rana, sai ya miƙe ya ce, "Jama'a, jiya Mariya ta haifar mini ainihin ɗa, kuma na sanya mishi sunan babana Ibrahim. Na sanya mishi sunan babana Ibrahim." Annabi Ibrahim kenan. Wannan yaron shine Annabi ya sanya wa Ibrahim, wanda ake ce mishi At-Tayyib ko At-Tahir ko Ibrahimul Mu'azzam. Ina fata an gane. Don haka Annabi Ibrahim uba ike ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan ainihin tarihi na Annabi Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim shi ya haifi Ismail. To daga cikin 'ya'yan Ismail akwai Adnan. To Adnanu ɗin nan da kake jin ake cewa Annabi ɗan Adnanu, to shine Larabawa waɗanda suke arewacin ƙasar Larabawa, wato shimal na ainihin wato Jaziratul Arab, su ne suke dangantuwa zuwa ga 'ya'yan Adnan. Shi ko yana daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To yaya al'amarin yake? Shi kuma 'ya'yan shi sai suka kasu yanki biyu. Waɗannan suka ɓangara ɓangaren Rabi'a da kuma ɓangaren Mudar. Shiwa shi Adnan. Don haka bari mu zana jama'a, ku kawo mana maka don a yi abin lallai ku fahimci abin da kyau insha Allahu ta'ala. Ibrahim, sai Ismail, to sannan sai Adnan. To Adnan shi kuma sai ya reshe biyu. Adnan sai ya reshe biyu, akwai Rabi'a, akwai Mudar. Don haka ku natsu da kyau jama'a, ku fahimci abu. Annabi Ibrahim shi ya haifi Ismail, Ismail shi ya haifi Adnan. Shi yasa an kai ba Kano ne ko ka rayu a Kano, zaka ji Kanawa na waƙa, yan almajirai suna cewa a ba mu dan dan Adnanu. Na fata an gane. To Annabi ne dan Adnanu ɗin, Adnan ɗin gashi kakan shi ne sallallahu alaihi wa sallam. To shi kuma Adnan ɗin yana da 'ya'ya ga su ɓangare biyu, wannan ɓangaren Rabi'a, wannan ɓangaren Mudar. To waɗannan ɓangare na ainihin Rabi'a ga yadda ainihin suka kasu. Su kuma ainihin sun kasu kashi uku, shahararrun kashi uku. Kashin farko, afuwan, kashi biyu jama'a, sun kasu kashi biyu. Kashin farko akwai Bakar. Kaji inda su Halimatu Sadiya suka bullo. Don haka Halimatu Sadiya ba Baƙuraishiya ba ce, ba Baƙuraishiya ba ce, ita ta ɓangaren Rabi'a ta fito. Ina fata an gane. Sannan sai kuma ainihin Taglib, sai Banu Taglib. Banu Taglib tarihinsu ne lalace a cikin Larabawa da Musulunci ya zo, don kafin Musulunci ya zo sai suka shiga cikin addinin Kirista mafi yawancinsu. Don haka sai tarihinsu ya lalace gaba ɗaya, baka faye jin tarihinsu a cikin ainihin addinin Musulunci. Sai an zo ma ana maganar ina hukuncin aurensu, ya halatta wanda ba ba Isra'ile ba in ya ba addinin Kiristiyaniti a aure shi ko a ciyan kanshi, ta nan ne ma za ka ji ana maganar su. Ma'ana kamar baka tafiya yanzu sai ta zama Kirista ce, ya halatta a aure ta tunda ita ba asalin kabila Annabi Isa ba ce, tunda Qur'ani yana cewa Annabi Isa ya ce an aiko shi ne zuwa ga ainihin wato Bani Isra'ila. Ko kun fahimta jama'a? To kun ji yadda ainihin kabilar Rabi'a su suka kasu, ga yadda suka kasu. To sai Mudarawa, su kuma Mudarawa sai suka zama suna da ainihin wato gidaje shahararru. To ga su, ku kiyaye. Na ɗaya Quraish, ɗa ne ga Mudar. Sannan sai ainihin Kinana. Sannan sai Asad. Sannan sai Qais. To kun ga yadda abin yake jama'a. To mu dan tsaya a nan. Yanzu mun shiga adab ne jama'a, zan tsaya in warware mana matsala kamar yadda ne mana alkawari jiya dan a fahimce ta da kyau. Kamar yanzu ka ce mun zo muna tarihin ƙasar Hausawa ne, a ce Hausa bakwai, a ce Banza bakwai, yaya abin yake? To shine nan ake, amma na Larabawa ake yi nan. Ina fata an gane. Kaga Ibrahim ya haifi Ismail, Ismail ya haifi Adnan, Adnan kuma yana da waɗannan guda biyu, Rabi'a da Mudar. Rabi'a sai suka haifi Bakar, da haka Banu Bakar su Halimatu Sadiya. Sannan sai Banu Taglib. Sannan ka dawo nan sai Quraish. An fahimta? Quraish, Kinana, Asad, Qais. To kaji ta inda su Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka fito ta nan. Zan zo zan karasa wannan, amma yanzu take ta anan. Kaji waɗannan su ne ake kira al'arabul arba, wato al-musta'ariba, al'arab al-musta'ariba, Larabawa waɗanda ba 'yan asali ba. Waɗannan Larabawa ne amma ba 'yan asali ba ne, su ne ake kira assimilation. Domin Ibrahim ba Balarabe ba ne, Ismail ba Balarabe ba ne, Shine ya zo ya mahaifiyar shi ta zaunar da shi a cikin garin Makka. Sai aka samu Jurhumawa, su ne mutanen ƙasar Yaman, waɗanda su Larabawa ne samfareren Larabawa. Sai suka zo za su gilma, suka ratse wannan ainihin kwari inda Makka take a yanzu. Sai suka hangi tsuntsaye na yawo daidai saitin inda Ka'aba take a yanzu. To kuma da yake sun saba da harkokin tafiyar daji da ƙauye da sauransu, sai suka ce duk inda ka ga tsuntsu na yawo a sama, to akwai ruwa a ƙasa. Da suka ratse sai suka je sai suka ga mace rungume da yaro jariri, ga rijiya ta ɗan tare ta zauna. Suka yi magana da Larabci ba ta ji, don ba Balarabiya ba ce, ba Falastiniya ce. Ta musu magana ba sa ji. Suka yi yunkuri za su ɗibi ruwa, ta tare. Ita ta ka haƙa abinta nata ne. Suka kawo suka ba ta ɗan abin duniya, ta ba su wuri suka abin nan. Shikenan sai aka zauna ana fahimtar juna. Suna ɗiban ruwa suna ba ta abinci, suna ɗiba suna ba ta sutura, aka zauna haka. Annabi Ibrahim ran nan ya je ya dawo, sai ya samu gagari har ya haɗu. Ya binciki ina wannan mata tashi da ya bari a nan da ɗa, sai aka ce ta rasu. To ina ɗan? Aka ce ya tafi farauta. Ina gidan shi? Aka ce gashi. Ya je bincika, ina ɗan min nan ne mai gidan nan kaza kaza, gashi gashi ya tafi farauta. Ke ce matar shi? Eh. Yaya rayuwa? Ta ce rayuwa ba daɗi. Me kuke ci? Ta ce wuya muke ci ba. Ya ce to in ya zo ki ce ina gaishe shi, bayan gaisuwa ya canza ƙyauren ƙofar shi. Da Ismail ya dawo ya ce mun yi bako gidan nan. Ta ce e, ya yi kaza kaza. Ya ce me ya ce? A ga abin da ya ce. Ce to ya ce in sake ki tafi gidanku, ma'ana baki da rufin asiri, baki da godiyar Allah. Sai ya sake auren wata cikin waɗannan Larabawa. Da ya aure ta, Ibrahim ya sake dawowa ya same ta. Yaya rayuwa? Ta ce alhamdulillahi. Me kuke ci? Ta ce nama da ruwa. Ga nama ga ruwan Zamzam, mijina mafarauci, ga kuma ruwan Zamzam. Ya ce Allah ka sa musu albarka game da nama da ruwan Zamzam ɗin. Wannan matar ita Balarabiya ce, zallar Balarabiya. Shi kuma Ismail ba Balarabi ba ne. To sai suka samu 'ya'ya. To farkon inda waɗannan ƙabila na Ibrahim da Ismail suka fara narkewa kenan, don kun ga ba su da yawa. A cikin wa? A cikin Larabawa. Su ne assimilation kenan. Kamar yadda yanzu ni da ke magana nan ba Fulatani ne, amma kun ga na narke na zama me? Na zama Bahaushe. Ko kun fahimta jama'a? To haka abin yake, assimilation ne. To ana nan tafiya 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 har tafiya ta nisa, sai waɗannan suka ɓace. To su ne malaman adab sai suke kiransu al'arab al-musta'riba, Larabawan da ba 'yan asali ba, wato juyewa suka yi suka zama Laraba, amma asali ba Laraba ba ne. To su ne waɗannan kajiyar da salsalar su take. To akwai kuma al'arab al'ariba. Al'arabul ariba su kuma su ne mutanen ƙasar Yaman, su ne waɗannan Jurhumawa. Asalinsu Larabawa ne ƙohan, babu wani sirki a bakinsu dangane da Larabci, ba su da wani yare in ba Larabci ba. Kun fahimci wannan jama'a? Sannan akwai al'arab alba'ida. Al'arabul ba'ida su kuma su ne su Annabi Salihu, su Annabi Shu'aibu da makamantansu. Larabawa ne asali, tarihi ya yadda Larabawa ne, amma saboda daɗewa tarihinsu ma ba shi a hannun malaman tarihi, ba wanda zai iya bin baya ya ce ga inda tarihinsu ya taho. Shi yasa sai ake ce musu alba'ida, ma'ana waɗannan tarihinsu ya watse, ya yi nisa daga ainihin abin nan. Amma an tabbatar Shu'aibu Balarabe ne, Saleh Balarabe ne, Hudu Balarabe ne, duk waɗannan Larabawa ne, amma menene asali ba iya gano asalinsu. Da wannan ne malaman adab suka raba Larabawa nau'i uku. Akwai Larabawan asali da aka san tarihinsu, su ne waɗannan mutanen Yaman. Akwai Larabawan da an san tarihinsu amma asalinsu suna da yare suka rikide suka koma Larabawa, su ne su Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai kuma waɗanda an san cewa Larabawa ne amma kuma an kasa tracing a koma iya gano ina ne abin nan ɗinsu. To daga waɗannan jama'a, waɗannan su ne gidan Mudarawa. To daga wannan gida ne Batsanu Quraish. To waɗannan mutanen garin Makka da ƙauyukan da ke nane da Makka, daga nan ne suka fito. Don haka ku duba Banu Hashim Ba mu wani biron malam. Banu Hashim. Banu Hashim Ƙuraishawa ne. Banu Adi Ƙuraishawa ne. Banu Tamim Ƙuraishawa ne. Sannan sai kuma su Sayyidina Osman, su ma Ƙuraishawa ne. Su ne ainihin Amawa, ainihin wato Banu Umayya. Banu Hashim ba Ƙuraishe ne, Banu Adiyin ba Ƙuraishe ne. Suwaye Hashimawa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Aliyu Hashimawa ne. Adi su kuma su Sayyidina Umar. Tamim su ne su Sayyidina Abubakar. Sannan Banu Umayya su ne su Sayyidina Usman da ainihin Muawiya da su Abu Sufyan da su Yazidu. Amma dukkansu menene? Ƙuraishawa. To sai Annabi ya ce al'a'immatu min Quraish. Da haka aka ce Bahaushe ne zai yi kaza, sai aka je aka ɗauko Bazamfare, Bahaushe ne. Sai aka je aka ɗauko Bakatsine, Bahaushe ne. Aka ɗauko Bazazzagi, Bahaushe ne. Aka ɗauko Bakano, Bahaushe ne. Aka ɗauko Basakkwace, Bahaushe ne. Amma aka ɗauko Babarbare fa, ba Bahaushe ba ne. Aka ɗauko Bafulatani fa, ba Bahaushe ba ne. Ko kun fahimta da kyau, jama'a? Saboda haka ashe cewa da Annabi ya al'a'immatu min Quraish, to ai waɗannan su ne kaɗan daga cikin Ƙuraishawa ne, jama'a. Da darasi muke akan adab, sai mu lissafa muku kuga gidan Ƙuraishawa suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma har yanzu suna kiyaye nasabarsu. Za ka je aikin hajji sai ka ji mutum ya ce Alƙurashi, shi ba Ƙuraishi ne. In ka taɓa kuma zai karanto maka nasabar shi tiryan tiryan har yadda aka kai. Jama'a, kun fahimci wannan? Don haka babu inda aka yi sharaɗin cewa sai Banu Hashim. Shine maganar da Ƙurtubi yake, ya ce abin da aka ce a cikin Ƙuraishawa, a Ƙuraishawan ba a ce sai Banu Hashim ba, kawai ba Ƙuraishi aka ce. Na haka Abubakar menene? Ba Ƙuraishe ne. Umar ba Ƙuraishe ne. Ina fata an gane. Ma'ana su Umar inda ainihin wato ƙauyensu yake yanzu nan ne daidai inda Misfala take, da ka haura waɗannan duwatsu shine ga inda ƙauyensu yake, Banu Adiyin. Ba wani tazara ne mai nisa ba, karkai tunanin wani gari ne. Kamar yanzu mutumin da ke Zaria ne, sai a ce wane yana Dogarawa. Dogarawa nan za ka ɗauka wani gari ne can an tafi daga Zaria a ƙafa sai a je gonaki, wurin gonaki ne kawai. Ko kun fahimta, jama'a? Don haka jama'a, babu wani tantama, babu rikici, babu matsala ko misƙala zaratin dangane da kasantuwar cewa al'a'immatu min Quraishin. Sai a zo kawai sai wasu su ce a ai sai Banu Hashim. A'a, idan kun fahimci wannan bayanin da kyau, ku ɗauko ayar da muka fara magana a kanta da Annabi Ibrahim ya ce, ai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama, zan sanya ka ka zama jagora ga mutane. Kala sai ya ce wa min zurriyati, daga cikin zurriyata. Kala la yanalu ahdi zalimin. Zai ce to amma azzalimi ba zai ainihin wato samu wannan alkawarin ba. Tun daga wannan lokacin, jama'a, har zuwa yau Ƙuraishawa su suke jagorancin komai ya shafi ainihin Ka'aba. Hatta yanzu rijiyar Zamzam wanda ke da mabuɗinta a hannu ba Ƙuraishe ne, saboda da aka ci Makka da yaƙi sai suka ji tsoro, sai manzo Allah ya ce a'a, ga mabuɗi na danƙa muku, babu mai kwacewa a hannunku sai azzalimi. Don haka har yau waɗannan mutanen su suke riƙe da mabuɗin ainihin abin nan, mabuɗin Zamzam, mabuɗin rijiyar Zamzam, su ne suke ba da siƙaya a kai. Ƙuraishawa ne, salsala ce. To idan ka fahimci wannan da kyau, ashe yanzu in dai ka fahimci bayanan nan da kyau, yanzu duk inda mulki ya fada a nan, ya fada gidan Ibrahim ko bai fada ba? Ko da nan ya tafi, ya fada gidan Ibrahim. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan addinin namu sai ya bayyana cewa amma fa sai ba Ƙuraishi. Don haka yanzu da za a samu jikan Annabi Ibrahim daga cikin ƙabilar Banu Sa'ad Ibnu Bakar ko Banu Bakar ko Banu Taghlib, bai halatta ya zama khalifa ba, domin jikan Ibrahim ne amma ba ba Ƙuraishi ba ne. Idan da za a samu Rabi'a, da za a samu Mudar, ko a samu Qais, afwan, ko a samu Bani Asad ko Bani Kinana. Lallai sai an samu wa? Sai an samu Baƙuraishi. Don haka kenan yanzu in ka haɗo tarihin can na Annabi Ibrahim da ya roƙi Allah ya ba da shugabanci a zurriyar shi, Allah ya ce mai alkawari amma ba zai ba azzalimi ba. Annabi kuma ya ce sai dai a samu Baƙuraishi. Don haka hatta khalifan musulmi da zai zo na ƙarshen duniya shine Al'imamul Mahadi, shi ma Baƙuraishi ne. Don Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa ne zai zo ta salsalar tsatsan Fatima, ta salsalar tsatsan Alhassan. Ya ce sunan shi zai daidai da nawa, sunan baban shi zai daidai da sunan mahaifina. Don haka wannan mutum zai zama a ƙarshen duniya in ya zo zai zama khalifan musulmi, zai zama Muhammad ibn Abdullah ko kuma ya zama Ahmad ibn Abdullah. Ina fata an gane. Idan ya zo, tun da ya zo ta tsatsan Fatima ne, wane ne shi? Baƙuraishe ne. Saboda haka dole ne ku rinka natsuwa kuna fahimta yadda abubuwa suke faruwa. Kawai karka je wani kawai ya ɗibi nasoshi ya cusa a cikin kanka kawai ka rikice a ce maka wai sai Banu Hashim. Banu Hashim ɗaya ne daga cikin Ƙuraishawa. To sannan in ka koma kuma akwai Larabawan arewa, su kuma waɗannan su ake kira Kahatanawa. Waɗannan Kahatanawan su kuma babban kakansu kenan wanda ainihin suke dangantuwa gare shi. Su kuma reshen su ma yayi guda biyu ne. Tunda mun fara tarihin jama'a, bari a ƙarasa adab ɗin gaba ɗaya. A garan da ka je za ka yi jarabawa adab, in Allah ya taimake ka ka riƙe waɗannan shikenan. Waɗannan Kahatanawa ga su an Kahatanawa, Kahtan. Wannan Kahtan shi kuma shine kakan Larabawa na ɓangaren arewa. To waɗannan Larabawan na ɓangaren arewa, idan ba ku manta ba, a na ɓangaren kudu ko na ɓangaren kudu, waɗannan Larabawan su ne asalin Larabawan da muke magana na asali na ɓangaren Yaman. Su kuma waɗannan gidansu guda biyu ne. Akwai Kahalanawa, Kahlan, Kahlan. To kaga inda Al'amiru San'ani ya zo mai Subulus Salam, kaga gidansu nan. Don haka za gan kana karanta nasaba shi zaka ji an ce Alkahalani. Ina fata an gane. To sa'an nan sai ka sake tafiya kuma sai ka ga waɗannan ƙabilun na waɗannan su kuma ga yadda suka yi 'ya'ya, suka yi reshe, suka ainihin karkasu. Akwai ƙabilar Tayi, akwai ainihin ƙabilar Kinda, kaji su Imrul Qaisi inda suka shigo, Alkindi. Akwai Laham, kaji wannan babban malami ba Maliki da zaka ga mai Muktasar yana cewa qala Lakhami, gashi nan. Sannan sai Gassan, sai Gassanawa. Kaga kashinsu na farko, Kahatanawa, kaji yadda suka kasu. Sannan sai kuma ainihin Himyar. Himyar, waɗannan Himyarawa su kuma za ka ga akwai Quda'a a cikinsu. Quda'a yanzu suna nan da yawa wajen Riyadh suke, da wannan daji da ya Najat. Don haka za ka ga sojoji 'yan Saudi Arabia da yawa sai ga an sa wane wane Alhimyari. Na haka da ka ɗan zungure shi ka ce Himyari, sai ci haɗa ka ɗan girgiza kai, ya ji daɗi, saboda kakansu wani bajiman gwarzo ne. Ina fata an gane. Na haka ko soja ko ɗan sanda aka ɗauke sai ka ga ya sa Alhimyari. Ina fata an gane. To sannan akwai Juhaina. In ka tuna wannan mata wadda ta zo ta ce ta yi cikin shegen nan, Annabi ya tsarkake ta kaza kaza, daga cikin wannan kabilar take. To sa'an nan sai kuma Banu Kilab, Banu Kal, ga su nan. To waɗannan su ne yadda ainihin suka abin nan. Sai dai waɗannan Larabawa na kudu da na arewa, zirga-zirgar kasuwanci ta rinka haɗa su. Sannan waɗannan sun rinka yin ƙaura suna tafiya Maghrib. Don haka za ka ga akwai Larabawa Kahatanawa a Maghrib. Shine mai Nuniyatul Kahatani, Balarabe ne amma ba Magaribe, Kahatani. Ko kun fahimta jama'a? To amma waɗannan Kahatanawa na gaya muku akwai su da yawa ta Himyarawa a wajen ina? A wajen Riyadh nan Bin Baz ya fito. Don haka kaga gidansu Bin Baz.
Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To wannan shine tushen Larabawa, jama'a. Kaga inda su Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fito, kaga Ƙuraishawa ne. Abubakar ma ba Ƙuraishe ne. Na haka kasantuwar Abubakar ne Siddiq ya zama khalifa, wannan bai saba abin da ya zo daga cikin wasiya ko kuma daga cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake cewa ainihin al'a'immatu min Quraish ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sai mu ci gaba da tattauna wannan mas'ala mai matuƙar girma ƙwarai da gaske, wadda ainihin malam yake cewa a ciki, sai ya ce: wala an yakuna min Bani Hashim faqat duna ghairihim min Quraishin. Babu inda aka ce dole ne khalifan musulmi ya zama kadai daga cikin Bani Hashim banda ainihin sauran Quraishawa, ba inda aka faɗa haka. Sai ce fa innal ijma'a, domin kuwa ijma'in malamai, qadin aqada, ya kullu ala imamati Abi Bakrin wa Umar wa Uthman. Duk malamai sun yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, walaisu min Bani Hashim, kuma su ba daga cikin Bani Hashim ba ne. Amma menene su? Quraishawa. Kuma Annabi ya ce al'a'immatu min Quraish. Ko kun fahimta, jama'a? Ba ku ga yanzu da haka suke so su zabge ku ba? Da kuka ce sai dai a yi siyasar yanki, ba abin da kuke ta cewa ba kenan? Shine suka ce to tun da ta yanki ce, za su ɗauko ɗan yankin, sai su ɗauko muku Theophilus Ɗan Juma, don shi ma ɗan yankin ne. Don sanda kuke magana cewa kuke ai an ce ta yanki za a yi, ba ku ce sai musulmi ba. Sai suka ce to sun yadda yanzu in ma za a yi ta yankin, za su ɗauko muku Theophilus Ɗan Juma, wani kasur gungume ne shi ma. Ku kuka ce da yanki, kuma shi ma ɗan yankin ku ne. Kaji ma Ɗan Juma sunan shi, lan Juma aka haife shi. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiyar lamari, ba Ƙuraishe Annabi ya ce, bai ce sai Bani Hashim ba. Don haka duk wani ba Ƙuraishe in ya zama khalifa ya yi daidai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Athaniya ashara, malam ya ce mas'ala ta 12, ya juzu nasbul mafduli ma'a wujudil fadili. Kaji malamai, malam ya ce ya halatta a naɗa shugaba wanda ke ƙasan daraja a halin ga wanda ke sama da shi a wajen daraja, amma khawfal fitina, saboda tsoron fitina, wa Allah yastaqima amrul umma, kuma in aka ji tsoron al'amarin al'umma ba zai tafi ba. Wa zalika, abin da ya sa kuwa, annal imama innama nusiba lidaf'il aduwi. Shi shugaba ana zaɓen shi ne dan a tunkuɗe makiya. Kun fahimci wannan magana, jama'a? Ga wanda ya fi dacewa, amma sai a ɗauko wani wanda ya dace amma ba shi ya fi dacewa ba, sai a naɗa, saboda shi wannan in an zaɓe shi akwai wata maslaha ta kare wa musulmi mutuncinsu. A nan ne zan yi wata magana wadda yau shekara 17 da ta wuce na yi ta a Muciya. Muna tafsirin Alkur'ani a tsakanin magariba da isha, da muka zo daidai tafsirin waccan aya ta 247 cikin Suratul Baqara da Allah yake cewa inna Allah astafahu wa zadahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah ya zabar muku shi, ya naɗa muku shi, ya tabbatar da shi ne shugabanku, don haka ya kare shi da ilimi da kuma ainihin ƙarfin jiki. A wancan lokaci, jama'a, sai ina cikin sharhi a tafsirin nawa sai na ce wannan aya dalili ce akan cewa ba a zaɓen shugaba sai wanda yake yana daga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi a cikin jama'ar. Sai wani matashi ya sarraf ya ce to wannan ya nuna kenan ƙungiyar Izala da ta rinka zaɓen wasu waɗanda ba malamai ba tana sakawa a matsayin shugabannin ƙungiya na yanki da na kaza kaza, ta yi kuskure kenan. Sai na ce ba kuskure ta yi ba. A wancan lokacin kun ga wannan ka'idar da muke karantawa ita ce. A lokacin zuwa aka yi ana wa'azi, suwaye manya-manyan masu wa'azin? Su ne su Abubakar Gumi. Suwaye ƙanana ƙananan? Su ne su Malam Bawa Mai Shinkafa. Ba su wuce shekara 27 ba, ba su wuce shekara 30 ba, wasunsu da yawa ma ba su kai ba. Dukkaninsu daga malamai ne da ɗaliban ilimi, babu 'yan daba a cikinsu. Da aka zo aka fara wa'azi, sai 'yan ɗariƙa suka fara kashe mutane, suka fara dukan mutane. To in Abbas Malam Abubakar Gumi kuka za su yi ta yi, su ce a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah ya yi wagga musiba.
Haka ne ko ba haka ba? Su Malam Bawa Mai Shinkafa ustazai ne, za su ce a ta ƙiyamun laili. Haka ne ko ba haka ba? Sai ƙungiyar Izala sai ta ga a'a, wannan al'amarin in aka tafi a haka za a rusa su. Don haka in aka tafi aka yi wa'azi a wani ƙauye ko wani gari ko wata anguwa, aka samu wani gawurtaccen ɗan daba ya shiga Izala, sai a ce to kai ne shugaba. Ya ce ni din? A ce eh. A koya mai yadda ake ɗaura rawani, dan bai iya ba, ya tuba ya kama hanya. To wannan abin da Izala te wajibi ne a lokacin te haka, da ba te haka ba da an rusa ta. Don haka ba kuskure ba ne, maslaha ce da malaman fiƙi suke kira almaslahatul mursala. Hali ne ya hukunta haka. A lokacin in kuka tasa ustazai da masu imani a gaba zalla, to billahi lazi za a hana ku wa'azi. A nan cikin garin Zaria aka je wa'azi fa a wannan lokacin jama'a, da 'yan ɗariƙa suka kawo kukan kura, da aka ɗauke malamin mai wa'azi, ɗakin amarya aka shigar da shi, aka ɓoye shi, saboda an san ba inda za a nemi malami dai a ɗakin amarya, sai aka ɓadda sawu. To da aka fara samun shugabanni irin waɗannan, wanda wani 'yan sanda sun ɗaure shi, sun da kai duk jikin shi tabo ne. Ta hakan aka zo za a yi wa'azi, in 'yan sanda ba su ba da izini ba, sai ce ku ɗaura lasifika. In ya zo ya tsaya sai ya sa bakin gilas. DPO da kanshi in ya zo wucewa sai ya tsaki sai ya wuce, don ya san sun daki wannan har sun gaji. Yanzu shine shugaba, to dole za a yi wa'azin. Shi ya ba da izini, DPO ya hana. Ko kun fahimta? To wannan abin da suka yi jama'a, wallahi daidai ne, ba kuskure ba ne. Muna faɗin wannan ne saboda adalci da insafi, saboda matasan ba su san halin da aka baro ba wancan lokacin. A wancan lokacin ba yadda kake ganin ake ne salin alin ba. A 'yan ɗariƙan sun yi ƙarfi, ƙarfin da suna bi suna kashe mutane a bayyane, suna fitowa, suna iya hukuma ta ba da izinin wa'azin su su hana. Don haka samu gawurtaccen ɗan daba, ka gan shi gome mai malam, idan shi ya kaɗaye tultul don ya sha bula har ya gaji, to amma ya tuba yanzu. To in aka ce shi ne shugaba, sai ka ga addinin na ta tafiya a haka, ana ta ci gaba, ana ta ci gaba, ana ta ci gaba. Wannan scenario din irin shi ne Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka fara musuluncin ba a dukan Annabi da sahabbai a lokacin, dan su waye sahabban? Su yan kaɗan ne, su Abubakar ne, Siddiqu ne da sauransu. Saboda lokacin ana ganin me? Shine Allah ya ce takhafuna an yatakhaffafakumun nasu. A lokacin nan Annabi da sahabbai ba su da yawa, an rena su, ana ganin kai da Allah waɗannan ba wani abu ne. Da aka ga sun fara yawa, to sai aka fara duka. To a waccan tafiyar farko kaga Annabi ne a tafiyar sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu, sai attajira ita ce Khadijatul Kubra. To da Allah maɗaukakin sarki ya shirya kara addinin, da waɗannan kafirai suka fara duka, sai ga Hamza ya musulunta. To Hamza kuma tsohon ƙaura ne, kuma sangwame man mutum ne. Aka ce yana ɗiban mutane biyu ya watsi da su in ran shi ya ɓaci. To kaga irin waɗannan suka shigo cikin tafiya za ta yi kyau. Ana nan kuma shi Hamza dattijo ne. Ana nan kuma sai ga wani gawurtaccen matashi, shine wa? Shine Umar. To waɗannan da suka shigo cikin addinin, sai addinin ya samu izza. Aka rinka tafiya, aka rinka tafiya, sai zama duk wani fitsararre da duk wani masharranci in ya taho zai sharri, in ya ga waɗannan sai gaban shi ya faɗi. Akwai wanda ake cewa Umair ibn Mus'ab. Umair ibn Mus'ab ɗin nan kirari ake mai, ana ce mishi shaitanul jahiliya. Kirarin shi kenan, shaiɗanin jahiliya. Kisa ike da cin mutunci, amma aka kama ɗan shi a yaƙin Badar, aka riƙe a Madina. Ya je suka yi taro, aka ce an ba shi kwangilar ya je kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an kashe shi za a riƙe iyalin shi. Da ya taho Madina, me ya faru? Yana isowa masallaci a kan raƙumin shi, Sayyidina Umar yana ganin shi, da ya miƙe sai ya ci kwala shi, sai ya rikito shi. Dan shi tsohon masharranci ne, ya banyanta. Umar kuma matashi ne, sun san juna. Da ya rikito shi sai ya ce, me ya zo da kai? Sai ce, a'a, yau bako kuma ya zo takanas tun daga Makka har Madina nan, ba za a bashi ya zauna ya sha ruwa ya bayani ba? Ya ce, ban yadda da kai ba ne, me ya zo da kai? Ya ce, to na zo ganin Muhammadu ne. Ya ce mu shiga. Suka shiga, kwalar shi na riƙe a hannun Umar.
Umar ya je zubar da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai sake shi ba sai da Annabi ya ce sake shi. Ya sake, sai ya tsaya a kan shi, ya ce me ya zo da kai? Ya ce to an kama ɗana ne, shine na zo roƙon alfarma. Manzo Allah ya ce ka faɗi gaskiya, kayi ne cewa ka zo ka kashe ni ka kwaci ɗanka da ƙarfi, in an kashe ka za su riƙe iyalinka, haka ne ko ba haka ba? Ya ce haka ne. Nan take sai ya furta kalmar shahada. To yanzu ire-iren waɗannan gawurtattun masharranta, ba don Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ɗauki da irin su Hamza da su irin Umar ba, ba ka ganin dukan da Bilal ya ci? Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka a cikin tsari na da'awa dole ne ya zama kuna gudana tare da yadda yanayi ya hukunta. Idan a anguwarku ya zama dukkanku ustazai ne, 'yan iska sun fitine ku, to in ya zama kun samu wani sabon ƙaura ya shigo cikin ku, kakwai baya baya da shi, ku koya mai ya ake naɗa rawani, ya ake yanke wando. Sannan duk gororin shi da yake da su da makaman shi, ku ce ya musuluntar da su kawai, amma kada ya jefar da su. Shine duk wanda take da laya a jikinta ya cire, ta musulunta kenan. Ina fata an gane. Zai yi amfani in kuka sake kuka kashe mai gwiwa, ya koma ya zama ustazu irin ku yana kuka bukuratan wa asila, matsala za ta faru. Don kun an zo an dake ku, an daki banza, amma an ji za ku ce haka Allah ya kaddara, mu kaddari ne. Shi ko dama bai san kaddara ba, kaddara kayi mai maka. To ya kamata ku san wannan, dan wallahi bari ku ji, waɗanda suke nufin cin mutuncin masu addini fa ba sa jin nasiha. Idan suka san cewa in sun yi muku za a zo a zauna a ce to haka Allah ya kaddara dama wannan, a jawo ayoyi, to wallahi gobe ma za su zo su yi muku. Amma suka san cewa in sun yi muku za ku yi musu, wallahi ba abin da zai sa su yi muku. Wa'azin farko na Izala da za a muciya fa ya gagara jama'a. Aka kada da aka je ɗaura lasifika, tun yan agaji aka kore su, aka tattaka lasifika a ƙofar gidan Alhaji Haska. Shi ma lokacin bai ma shiga Izalar ba. To amma lokacin nan da muka zo mu yan muciya muka tsaya a wurin, duk wanda muka kalla sai, saboda mu haɗakin uwarka za mu bi ka, mu je mu daka ka, mu aje ka a tsakar gida, kuma kawai mu ce kawai kayi mana laifi ne, saboda haka jininka ya halatta mana, shikenan. Don haka ya kamata ku fahimta jama'a, ita wannan tafiya ta addini ana tafiya da ilimi ne da nazari. Amma in kuka sake wasu wuraren ba ku saka fahimta ba, to wallahi al'azimi za a samu matsala. Don haka abubuwan da suka faru na shugabantar da irin waɗancan mutane a lokacin daidai ne, shi ya dace da yanayin, kuma ba kuskure ba ne. Kuma da haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaki addinin shi a ƙasar nan. Na haka abin da aka yi na kuskure muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe shi. To shine sai malam ya ce ya halatta a naɗa wanda ga wanda ya fi shi cancanta, amma sai a kawo wani sai a naɗa wanda ba shi ya fi cancanta ba. Saboda me? Ya ce saboda khawfal fitina, tsoron fitina, wa Allah yastaqima amrul umma, kuma in aka ga al'amarin al'umma ba zai tsayu ba sai in shi wannan aka sa. Wa zalika annal imama innama nusiba li daf'il aduwi, saboda shi limami ko shugaba ana naɗa shi ne don ya tunkuɗe makiya, wa himayatil baida, da kuma kare rayukan musulmi, wa saddil khalal, da kuma toshe duk wata kafa, wa istikhrajil huquqi, da kwato yanci da kwato haƙoƙi, wa iqamatil hududi, da kuma tsayar da dokokin Allah, wa jibayatal amwali, da tara dukiya, li baitil mali, domin a tara ta akai ta baitul malin musulmi, wa qismatiha ala ahliha, da kuma raba dukiyar ga waɗanda suka cancanta. Fa idza khifa bi iqamati al-afdal al-haraju wal fasadu wa ta'til al-umuri allati li ajliha yunsabu al-imam, kana dhalika udhran zahiran fil uduli an al-fadil ila al-mafduli. Mala ya ce in aka ji tsoron in an naɗa wanda ya fi za a ba a yi ta kashe ku, a yi ta ɓarna, dokokin ma ba za a yi aiki da su ba, to ya ce wannan ya zama uzuri na a karkace daga zaɓen wanda ya fi falala a zaɓi wanda ya fi shi falala. Ita ce matsalar da muke magana a kai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Don haka sai ku fahimci akwai irin waɗannan yanayin sukan faru in yanayi ya kama. Jama'a, kun fahimta da kyau? Allah maɗaukakin sarki Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa yadullu ala zalika aidan ainihin ilmu Umar wa sa'ir al-umma waqta shura bi anna sittata fihim fadilun wa mafdul. Abinda zai nuna mana haka, sanda Umar ya kafa kwamitin mutane shida, ai ya san cikin su akwai wanda ya fi, akwai wanda aka fi, ko? Amma me ya ce? Sai wa qad ajaza al-aqda li kulli wahidin minhum. Sayyidina Umar ya ce cikin su shida ɗin nan ya halatta a zaɓi kowanne idza addal maslahata ila zalika, idan buƙata ta kai zuwa ga haka. Wa ajma'at kalimatuhum alaihi min ghairi inkari ahadin alaihi. Kuma ko wa ajma'at kalimatuhum alaihi min ghairi inkari ahadin alaihi. Sannan sai ainihin wato aka samu kalmar sahabbai duk gaba ɗaya ta haɗu akan wannan abin da Umar ya yi, babu wanda ya mishi inkari. Ina ma'anar wannan maganar? Lokacin da Umar ya fitar da mutane shida, da Usman da Aliyu da Abdurrahman, da ya fitar da su ya ce waɗannan mutane shida a cikinsu a zaɓi khalifa. Ai Sayyidina Umar ya san cikinsu akwai wanda ya fi, ko akwai wanda aka fi, amma sai ya ce duk wanda ta faɗo kan shi to na yadda. Yanzu kenan Umar ya yadda a wannan lokaci da ta faɗa kan Aliyu ya yadda, tare da cewa darajar Aliyu tana ƙasa da darajar Usman. Abdurrahmani dan Auf da ke cikin waɗannan mutane, darajar shi bata kai darajar Usman da darajar Aliyu ba. Umar ya yadda da maslaha ta kama. Don haka ku kiyaye, akwai yanayin da zai zama ga professor ana da shi, amma kuma sai zama ga mai single degree shi ya dace a zaɓa a wannan yanayin. Saboda me? Yanzu ba academic leadership ba ne, wani abu ne da deals with politics, yana da alaƙa ne da gogewa ta siyasa. Jama'a, a garin nan muka taɓa zuwa wani taro fa da wasu manya-manyan 'yan siyasa da wani gawurtaccen profesa wajen shekara 30 da ta wuce. Wani ƙaura ya miƙe ya ce mishi, "Kai profesa, kai fa jahili ne." Sai ana ta mamaki, ya za a ce profesa jahili? Na ce a'a, ai akwai abin da yake nufi, a tasu jami'ar ta jahilai to wannan jahili ne, su ne masu ilimi. Ina fata an gane. Shi profesa ana faɗin yadda ake ana cin zaɓe ne, sai shi kuma profesa yana ganin akwai tausayi, za a daki wasu, za a saci akwati, za a bi dare, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai tashi ya kawo yadda za a yi, a yi a hankali, a yi tsoron Allah. Shine wannan ƙaunar ya tashi ya ce mishi, "Profesa, kai jahili ne." Na fata an gane. To kun ga irin wannan yanayin, ba prof ne zai zama shugaba ba, wancan ƙauren shi zai zama shugaba a irin wannan. To Allah madaukakin sarki yake, wallahu alam. Mala yake cewa as-salisa ashara, mas'ala ta 13, al-imamu idza nusiba, idan aka zaɓi shugaba na musulmi, thumma fasaqa, sannan sai yayi fasikanci, ba'dan biramil aqdi, bayan an tabbatar da zaɓin shi. Ko kun fahimta? Lokacin da kuka tashi zaɓen shi ba ku san yana da fasikanci, yana neman mata, yana shan giya, yana sata kuɗin gwamnati ba, yi ladabi tsaf kuka zaɓe shi, sai daga baya sai ya bayyana ashe fasiki ne. Faƙalar jumhuru, sai mafi yawancin malamai suka ce innaha tanfasikhu imamatuhu, innahu tanfasikhu imamatuhu, shugabancin shi ya warware, ya sauka, automatic sauka. Wa yukhla'u bil fisq adh-dhahir al-ma'lum, idan fasikancin ya bayyana, an san shi, ana da hujja akan yana yi, to lallai ne sai ainihin a cire shi. Li'annahu qad thabata anna al-imama innama yuqamu li iqamati al-hududi, saboda ai an san ana nada shugaba ne dan tsaye da haddi. To shikenan, yanzu shugaba ne kuka zaɓe shi yana neman mata, sai kuma aka kamo wani na neman mata, ko aka kamo kawali, mai ma kawalin nashi ne, zai iya mishi haddi? Ba zai iya mishi ba. Don haka bai cancanta ku zaɓe shi ba. Shi yasa Allah ya ji kan sarkin musulmi Abubakar na uku. Wata rana hakiman shi suka tare suka ce a hana karuwanci. Ya shiru ya ji su, ya ce to da kun bari a ci gaba da wa'azi, wanda Allah ya nufi ya gyaru ya gyaru, wanda kuma Allah bai nufe shi da ya gyaru ba, Allah shi ya san yadda zai da shi. Suka ce a'a, lallai sai sarkin musulmi ya ba su goyon baya, za a hana karuwanci a ƙasar Sokoto. Ya ja suka ja, sai ya miƙe tsaye ya ce ni Abubakar ɗan wane, ya kawo salsalar shi, Ya ce na rantse da Allah, tun da nake ban san wata mace ba sai matata ta aure. Ya ce kowa ya tashi ya faɗi haka. Sai kowa ya sunkuyi da kai. Ya ce to ku bar mutane, Allah ya shirya da ma'ana ku kuna da bunu a gindi, za ku kai gudunmawar gobara? Ko kun fahimta jama'a? To saboda haka in dai mutum shi ma ya san akwai matsala, tun an naɗa shi kada ya karɓa. Wastifa'il huquqi, da kuma cika haƙoƙin mutane. In ya zama mutum yana satar kuɗin gwamnati jama'a, aka ce za a kawo shugabanci EFCC a saka shi, ka gaya min yadda al'amarin zai tafi. Wa hifzi amwalil aitami, da kuma ana naɗa shugaba ne don ya kiyaye dukiyoyi na marayu, wal majanin, da dukiyoyin mahaukata. Mutum ne uban shi ya rasu ya bashi, shi kuma mahaukaci ne. Kaga shugaba ne zai tsara ya za a riƙe mai dukiya har ya warke, ko kuma 'ya'yan shi masu hankali in sun taso. Wan nazari fi umurihim, ana naɗa shugaba ne don ya rinka nazari da bincike game da al'amuran musulmi. Ila ghairi zalika, malam ya ce da ma dai waɗansu dalilai, mimma taqaddama zikruhu, waɗanda bayanin su ya gabata. Wa ma fihi min al-fisqi yuq'iduhu an al-qiyam bi hadhihi al-umur wa nuhud fi biha. Malam ya ce in ya zama akwai fasikanci tattare da shugaba, ba zai iya yunkuri don gyaran waɗannan abubuwa ba. Zai yi jama'a? Ba zai yiwu ba. Don haka malam ya ce falau jawwazna an yakuna fasikan, da zai yiwu mu halatta cewa shugaba ya kasance fasiki, adda ila ibtali ma uqima li ajlihi. To da wannan fatawar tamu za ta kai zuwa ga ɓata abin da yasa ake tsaye da shugaban. An tsaye da shugaba ne don adalci, don kuka zaɓi azzalumi kuma fa. Malam ya ce ala tara filibtida, ga wata ka'ida jama'a, yau kusan shekara nawa Qurtubi ya faɗi wannan magana? Jama'a, Qurtubi yau shekara shi 760 da rasuwa, amma bari ku ji magana da ya faɗi sai ka ga ta kamar yanzu yake magana. Ya ce ba ka ganin a halin neman shugabanci na farko, annama lam yajuz an yi ko an yi uqada lil fasiq li ajli annahu yu'addi ila ibtali ma uqima lahu, wa kadhalika hadha mithluhu. Wa qala akharuna, ya ce baka ganin a halin farko mutumin da duk aka ce gashi nan za a zaɓe shi a halin shugabanci, ya zaka ga yana yi? Za ga yana ɓoye halayen shi. Haka ne ko ba haka ba? Yana ɓoye halayen shi saboda me? Saboda ya samu kaiwa ga wannan kujera har sai al'amari ya tabbata, sannan sai zo ya bayyana. Ina jin zai ƙara
Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bari mu saurara a nan sai an zo karatu gobe. Muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Domin yin haka zai sa a zaɓi shugaban da ba zai tabbatar da adalcin da aka sa shi ba. Wa qala akharuna, wasu kuma sai suka ce la yankhali'u illa bil kufri, ba a cire shugaba sai in kafirta ye, au bi tarki iqamati salati, ko kuma in ya daina tsayar da sallah, au tarki ila du'a'iha, ko kuma ya bar kira zuwa ga ainihin sallah, au shay'in min shari'a, ko kuma sai in ya bar wani abu na shari'a. Li qawlihi alaihi salatu wassalam fi hadisi Ubada, saboda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kar mu sake masu mulki mu yi musu jayayya game da mulkin nasu. Qala, sai Annabi ya ce illa an tarau kufran bawahan, sai dai in kun ga kafirci karara, inda kun min Allah fihi burhanun, wanda kuke da hujja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To in kun ga haka, to za ku iya yin ainihin wato tawaye akan haka. Wato abin da wannan magana take cewa ita ce saɓani ya kawo dangane da shugaban da ya zama fasiki ne. Ga hasilin yadda matsalar take jama'a, saboda lokaci ya taho, insha Allah ta'ala za mu iya barin ta sai gobe mu ɗauki tattauna ta don a ƙarasa tattauna ta da ita da wasu matsaloli. Matsalar ita ce, idan ya bayyana fasiki ne a lokacin da za a zaɓa, ba za a zaɓe shi ba. To amma sai ɓoye halin shi, sai da aka zaɓe shi tsab sannan sai bayyana halin shi. Wasu malamai suka ce halin shi na bayyana to ya fita daga mulki kenan. Wasu malamai suka ce a'a, dan wannan neman mata ko satar dukiya ko rashin wasu abubuwa ba za su ainihin wato sanya a cire shi ba, sai in ya zama kafirta ya karara ya fita daga addinin musulunci, ko kuma ya daina sallah, ko kuma ya daina wani abu wanda aka san cewa wannan abun na shari'ar musulunci ne, a ce ya daina alwala Ko a ga ya daina sanya suturu irin na ainihin wato rufe tsiraici, ko wata magana makamanciya haka kenan, ko kafirci, ko wani fasikanci da ya shafi kifar da wani rukuni daga cikin rukunai na musulunci. Waɗannan su ne dalilan da wasu malamai suka gamsu akan cewa su ne kaɗai za su iya sa a cire shugaba. To amma kamar yadda na ce mana, wannan matsala ga ta ta taho jama'a, gaskiya saboda Allah ga lokaci ya ƙure mana. Insha Allahu ta'ala sai Allah ya kai mu gobe za mu zo mu ƙarasa tattauna wannan matsala, sa'an nan sai a zo a ci gaba da wannan tafsiri insha Allahu ta'ala. Hasilin dai abin da muke nunawa shine sharuɗan shugaba da kuma irin yadda shugaba in ya samu kanshi a wani hali na zalunci ko kafirci ko fasikanci, ina mafita dangane da haka. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, gobe mun zo za mu yi cikakken bayani. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى.